Kotu a Najeriya ta aiki da mutane da dama da ake zargi da aikata ta'addanci gidan yari bayan fara sauraron tuhumarsu da ake da alaƙa da Boko Haram. Hakanan za ku ji cewar hukumomi a Uganda sun gurfanar da mutumin da ake zargi da laifin kashe ƙananan yara huɗu a wata makarantar renon yara. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan kai ruwa rana na tsawon makonni, Iran ta amince da ta wuta na kwanaki 14 a yaƙin da ke gwabzawa da Amurka, wanda aka faro a ranar 28 ga watan Fabrairu, yaƙin da bai yi wa dukkanin ɓangarorin da ke cikinsa daɗi ba. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Pakistan, wadda ke matsayin babbar mai shiga tsakani a wannan yaƙin da taimakon ƙasashen Masar da kuma Turkiyya ne suka jagoranci mika daftarin yarjejeniyar wanda a yammacin jiya Iran ta aminta da shi. Amma fa na tsawon kwanaki 14 saɓanin 45 da Amurka ta buƙata, wanda ke nuna za a faro tattaunawa kan bukatun kowane ɓangare a ranar Juma'a yayin ganawar da za a yi a birnin Islamabad. Tun a daren jiya kafin kowane ɓangare ya sanar da wannan jituwa, aka ga yadda Donald Trump ke sanar da tsagaita kai hare-hare kan Tehran bai da ya ce Pakistan ce ta buƙaci hakan. Sharaɗi na farko da ke ƙunshi a wannan yarjejeniya, kamar yadda Donald Trump ya faɗa, shine ganin Iran ta buɗe mashigin Hormuz wanda ta kulle tun kwanaki kalilan bayan faro wannan yaƙin. Sai dai an jiyo ministan wajen ƙasar Abbas Araghchi na cewa jirage za su samu sukunin rasa mashigin na Hormuz wajen gudanar da hada-hadar su ta tsawon makonni 2 ne kaɗai, yayin da za su sake kulle mashigin. Kamar yadda aka yi tsammani dai, ƙasashe da dama suka yi maraba da wannan yarjejeniya, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya da ita kanta Isra'ila da ake ganin tun farko ita ce Amurka take yi wa wannan yaƙin, inda aka jiyo ƙasar ta Yahudu na maraba da matakin, ko da yake Prime Minister Netanyahu ya ce tsagaita wutar bai shafi lugudan wutarsa a Lebanon ba.
Rasha da China sun yi watsi da kudurin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gabatar na buɗe mashigan Hormuz, daftarin da ke buƙatar ƙasashen yankin Gulf su yi amfani da ƙarfi wajen kare babban hanyar jigilar kayayyakin. Daftarin kudurin da Bahrain ta samar tare da goyon bayan Amurka ya samu ƙuri'un amincewa 11, yayin da Rasha da China suka hau kujerar naƙi. Ministan harkokin wajen Bahrain Abdullatif bin Rashid Al Zayyani ya ce ƙasashen yankin Gulf ba su ji daɗin wannan sakamako ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransawa biyun da ake tsare da su a Iran na kan hanya komawa gida bayan shafe sama da shekaru 3 suna tsare a gidan yari a Iran ɗin sakamakon zargin su da aikata laifin leƙen asiri. Ministan harkokin wajen Faransa Yin Noah Barrot ya ce a yau ne ake sa ran za su isa gida bayan baro Iran da ke fama da rikici da suka yi tun bayan sakin su daga gidan yari a watan Nuwamban bara. An kuma ci gaba da tsare ma'auratan ta hanyar ɗaurin talala a ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Tehran. Hukumar kula da hasashen yanayi a Najeriya ta fitar da rahoton da ke yin gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ɓullar cutar ɗan sankarau a jihohi da dama na arewa maso yammacin Najeriya, ciki har da Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara. A game da haka ne hukumar Tanimet ta shawarci mahukunta da su ɗauki matakan shirin kota kwana don kare lafiyar jama'a. Daga Sokoto ga rahoton Faruk Muhammad Yabo.
Hukumar da ta fitar da wannan gargaɗi ne domin yi wa mahukuntan jihohin da sauran al'umma kashedi da manufar ɗaukan mataki. To ko ya iyayen yara suka ɗauki wannan kashedi? Ga Alhaji Sani Jago na ƙauyen Ɗan Umaru da ke a ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu jihar Kebbi.
Mun ba da faɗakarwa cewa duk wanda ya kwanta waje to kada kuskure koma ɗaki sai safiya ta waye. In za ka kwanta ka yi wanka. Muna gaya ma uwaye mata su yi haƙuri kan taimaka ma ɗiyansu ko lokaci aƙalla yaro a mai wanka sau uku sau huɗu.
A ɓangaren 'yan gudun hijira da ke zaman haƙuri bayan da 'yan ta'adda suka tarwatsa musu gidaje kuwa, Hibatu Tallafi a unguwar Tsunami ta Gusau jihar Zamfara ta ce lallai akwai matsala idan ba ɗauki mataki a kansu ba.
Bangaren da aka aje 'yan gudun hijiran mu, ɗaki ɗaya ana iya aje mutum 20. Koyau ma na ga wata ƙungiya ta zo gargaɗi gidan hakimin mu a matsayin tara mutane da suka yi 'yan gudun hijira suna gubre su wuri guda. Bai yi daidai ba saboda matsalar wanga ɗan sankarau ɗin da aka yi.
To kowane mataki hukumomi ke ɗauka? Dr. Faruk Umar Abubakar shine kwamishinan lafiya na jihar Sokoto.
Muna da kwamitin gaugawa mai kula da irin wannan abubuwa, wanda yake duk wani bayanai aka samu na kowane irin wannan ɗan sankarau ko kuma wani irin mashar lahiya, wannan kwamiti za su je gaugawa su je su gani, su duba, su kawo bayanai. Mun yi ma likitocinmu da asibitoci Horo na musamman saboda da an samu wannan za mu fara samar da magani na gaugawa wanda yake mai girma gwamna ya riga ya samar da shi.
Cutar ɗan sankarau dai cuta ce da akasari kan kama mutane a lokacin zafi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Babbar kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja ta aiki da wasu mutane da dama gidan yari bayan kama su da laifin ta'addanci waɗanda ke da.